أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da waɗannan ranaku masu albarka, ranaku na wilaya. Muna taya ku murna da waɗannan ranaku masu albarka. Masu kallon masu girma, kamar kullum muna cikin shirinku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda muke tattaunawa akan maudu'in hikimar auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda muke tare da babban baƙonku kamar kullum, ko in ce baƙonku kuma baƙonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna fatan insha Allahu za ku biyo mu a yau domin jin ci gaban wannan shiri naku mai albarka. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum assalam wa Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan mahalli naku na fiyayyen halitta lafiya.
To barka ka dai, Malam Shamsu.
Gafarta malam, zahiri a zaman mu da ya gabata a cikin dai shi wannan maudu'i da na ishara akan shi cewa wato fiyayyen halitta da kuma hikimar auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a zaman da ya gabata mun tattauna akan wato na Ramla. Ban san ko su malam suna da sauran bahasi ko magana da masu kammala mu. To insha Allah, gafarta malam, kamar yadda a haikal ɗin bahasin kuka yi ishara a gabatarwa cewa za mu ɗauki wato matan manzan Allah, su iyayen namu, ɗaya bayan ɗaya mai bahasi a kansu, mu ji kuma me malamai suka faɗa a kansu, inda muka ƙara bahasi kan Nana Ramla. Insha Allah, gafarta malam, yau za mu tattauna kan Nana Sauda, ita kuma mu ji, ko mu ce Saudat, afwan, Nana Hafsatu, dan mu je ita kuma me malamai suka ce akai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Asadallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
Ya Allah.
Malam Shamsu, kamar yadda kuka ambata, muna ƙoƙari ne a gurguje mu yi ishara da nuni ya zuwa ga auren da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, da kuma menene zai bayyana na dalilin da ya sa ya yi wannan aure din. Wanda a guda ya iyayenmu biyu da muka yi magana a kai, na Sauda da na Ramla, ya bayyana cewa insafi aure ne na girmamawa. Wanda mun faɗa na Hafsa ita ma tana cikin malamai, tana cikin a waɗanda malamai, wani ba'alin malamai suka lissafa su akan cewa auren da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mata aure ne ita ma na girmamawa. Balma wasu malaman sun tafi sama gaskiya cewa ba iya kawai na girmamawa ba ne, akwai wani dalili da zai ƙara shigowa a nan gurin banda magana girmamawa ga na sadaukarwar da ta yi. So wannan muna da hankula a hankula a karatun zai bayyanar da shi da abin da su malaman suka faɗa. Kamar yadda mun yi ishara, a abubuwan da za mu faɗa abubuwa ne da suka zo a littattafan malaman sunna. Illa kawai muna da wani abu shine mu yi ƙarin bayani akan cewa ga abin da wannan ibara ɗin take ishara da nuni ya zuwa akai. So wannan bahasi ɗin bahasi ne da yana da buƙatar insafi, abubuwan da za mu karanta masu kallon mu su tsaya su yi lissafi da tunani a kansu. Za mu fara da wannan ruwaya ɗin ta farko. A taimaka a haska mana ruwaya ta mai namba 686. Yake cewa anna Umar ibn al-Khattab hina ta'ayyamat Hafsa min Khulais ibn Hudhafa as-Sahmi wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam فتوفي بالمدينة. قال عمر: أتيت عثمان بن عفان فعرضت عليه حفصة فقلت: إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. فقال: سأنظر في أمري.
فلبثت ليالي ثم لقيني فقال: بدا لي ألا أتزوج بنت عمر. قال عمر: ولقيت أبا بكر فقلت: إن شئت زوجتك حفصة بنت عمر. فصمت أبو بكر فلم يرجع إلي شيئا، فكنت أوجد عليه مني على عثمان. فلبث ليالي ثم خطبها رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنكحتها إياه، فلقيني أبو بكر فقال: لعلك وجدت علي حين عرضت علي حفصة فلم أرجع عليك شيئا. قلت: نعم. قال: فإنه لم يمنعني أن أرجع إليك فيما أردت علي إلا أني قد كنت علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ذكرها، فلم أكن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولو تركها رسول الله صلى الله عليه وسلم لقبلتها. Wannan ruwaya ɗin yake cewa Khalifa Umar yake ba da labari cewa a lokacin da ya zama cewa Nana Hafsa tara ta shiga ta kaba ɗin Khulaisa ibn Hudhafa as-Sahmi, wanda yake ya kasance daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mijinta na farko.
Mijinta na farko. Saboda haka mijinta na farko sahabi ne. Kuma ya yi wafati ne a Madina. Wasu ruwayoyin suka yi ishara da nuni da cewa rauni ya ji ne, an tafi gurin yaƙi ne, ya zama cewa ya ji rauni, daga baya sakamakon wannan rauni ɗin ya zama cewa ya bar duniya, wanda za ka iya cewa matar shahidi ce. A daidai wannan lokacin Khalifa Umar yana ƙoƙari ya zama cewa ya za a yi to yanzu ya nema mata miji, wanda kuma kaga ɗabi'a ce ta mahaifi, lokacin da ya zama cewa ga 'yar shi irin wannan al'amarin ya samu gare ta, ko da ko ba da tafarkin addini ba ne, zai ga cewa yana da buƙatar ya nemo mata wanda ya kyauta da dacewa da zai aure ta. Wannan yasa sai ya haɗu da Khalifa Usman, yake ce mishi, ba za ka zo ka auri Hafsa ba? Yake in ka ga ya kyauta da dacewa, zan iya auren ma da Hafsa ɗiya Umar. Khalifa Usman sai yake ce mishi, ba matsala, zan yi tunani akan al'amarin. Da ga an bijiro mishi da magana, so kaga yana da buƙatar ya tsaya ya yi tunani cewa zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Falabistu layaliya, Khalifa Umar yake cewa sai na zauna dararraki ina jiran shi, tunda ya ce zai duba al'amari, kaga zai jira ya gani, kar ya zama cewa ya yarda ya karɓa kuma ya je ya yi magana da wani, kaga za a ga cewa bai yi dattako ba. So sai ya ce sai na jira dararraki ina jira, thumma laqiyani, sai ya haɗu da ni, faƙala, sai ya ce, qad badali, ya bayyana mini, Allah atazawwaja binta Umar, kada in auri ɗiyan Umar.
Khalifa Usman yake ce
yake ce ma Khalifa Umar haka, cewa shawarar da na kai ya zuwa gare ta shine kada in yi wannan aure din. Wannan Khalifa Umar yake cewa walaqitu Ababakarin, sai na haɗu da Khalifa Abubakar, faƙultu, shi ma nake ce mishi, in shi ita zawwajtuka Hafsa binta Umar, in kaga ya kyautu da zacewa to zan aura ma da Hafsa ya Umar. Fasamata Abubakarin falam yarji'a ilayya shay'a, sai ya yi shiru bai ce mini komai ba. Fakuntu aujada alaihi minni ala Uthman, sai ya zama wannan abin da Khalifa Usman ya yi min wanda ban ji daɗi ba, wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, dama dole ba zai ji daɗi ba in safi.
Ya baka kyauta.
La ba kyauta ba, ai shi yawa yawa ka gani ya zama cewa baka karɓa ba, wannan ɗabi'a ce da ta ɗan adam, ba zai ji daɗi So wannan yasa ya ce shi ma Khalifa Abubakar yanda ya min sai ya zama shirun da ya sai ya zama ban ji daɗi ba.
ya taya maka auren ba zai ji daɗi
Falabitha layaliya, Na tsaya wasu dararraki tunda ya yi shiru, bai ce min ya karɓa ba ko bai karɓa ba, to kada an ban ji daɗin abin da yi ba. Yace summa khatabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nemi aurenta. Ba an kahatu ha iyahu, sai na aura mishi da ita. Bayan nan falaqiya ne Abubakar, sai Khalifa Abubakar ya haɗu da ni, sai yake cewa zai iya yiwa baka ji daɗin abin da na yi ma ba akan Hafsa na ƙin baka amsa ba. Sai yake cewa eh, da gaske haka ne, ban ji daɗi ba gaskiya. Sai yake cewa ba abin da ya hana ni in baka amsa akan abin da ka bijiro min da shi face na ji kamar manzon Allah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambace ta. Illa zahirin magana ya ambace ta, kaga zai yayi magana ta da cewa zai nema ko abin da ya kama da wannan. So yake cewa ya ji manzon Allah ya yi maganar ta, wannan yasa ban so in gaya ma cewa na ji ma'aiki ya yi maganar ta. Amma da a kaddara ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai aure ta ba, to za zan karɓi maganar da kai. Wannan kaga a tashin farko yana tabbatar da abin da dai malaman nan suka faɗa insafi, cewa aure ne na karramawa da girmamawa, musamman ma a hankula a hankula zai ƙara bayyana. Wannan malami na farko, za a taimaka a haska muna I'tilalul Qulub ne, marubucin littafi ɗin Asamiri ne, wafatinsa shekara ta 322, ta haƙiƙin Hamdi ne, bugun Darun Nazar ne, Mustapha Albaz, Makka Mukarrama, Riyad, bugu na biyu, shekara ta 1421, shekara 2000 miladiya kenan, jizi'i na biyu, shafi na 337. Wannan kaga wannan ruwayar da malamin ya kawo, wacce kuma ya nakalto ta ne daga Khalifa Umar ɗin kanshi, wanda kaga wanda zai ba da labarin ya auku bai kai shi ya zama cewa ya ba da wannan labari ɗin ba. Za a taimaka haska mana wannan ibara ɗin, wannan riwaya ɗin mai 14,119. Shi ma yake cewa Khalifa Umar ɗin ya ba da labari anna Umar ibn al-Khattab hina ta'ayyama da Hafsa bint Umar min Khunais ibn Khudhafa as-Sahmi, wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, qad shahida Badran فتوفي بالمدينة. قال عمر: فلقيت عثمان بن عفان فعرضت عليه حفصة، فقلت: إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. فقال: سأنظر في أمري. فلبثت ليالي ثم لقيني فقال: قد بدا لي ألا أتزوج يومي هذا. قال عمر: فلقيت أبا بكر الصديق فقلت له: إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. فصمت أبو بكر فلم يرجع إلي شيئا، فكنت عليه أوجد مني علي عثمان، وكنت عليه أوجد مني علي عثمان. فلبثت ليالي ثم خطبها إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنكحتها إياه. فلقيني أبو بكر فقال: لعلك وجدت علي حين عرضت علي حفصة فلم أرجع إليك شيئا. فقلت: نعم. قال: فإنه لم يمنعني أن أرجع إليك فيما أردت علي إلا أني قد كنت علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ذكر حفصة، فلم أقم لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولو تركها رسول الله صلى الله عليه وسلم لقبلتها. رواه البخاري في الصحيح عن أبي يمان. Wannan malamin ya ruwaita, wanda gaya mana ruwaya ce da Bukhari a sahihin shi ya kawo ta, ba wani abu ba ne da yana buƙatar bahasi akan isnadin shi inganta ko bai inganta ba. Illa kawai nafsin waccan ruwaya ce da ta gabata, illa a nan akwai ƙari. Na farko, yanda Khalifa Usman ya ba Khalifa Umar amsa ya fi kama da Dattako akan ruwayar farko insafi. Tunda shi ruwayar farko ya ce ya bayyana mini ba zan aure ɗiya Umar ba. Wannan a bisa ɗabi'a dole ya ji zafin zai fi yawa akan ba iya na ce mishi ya aura ba ya ƙi ba. La'i shi kan shi lafuzan da ya amfani gurin ba da amsa ɗin ya yi kama da yana so ya ce tana da wani aibi ne da matsala.
Abu.
Wanda in za mu yi dalla-dallan magana shi yana ibarar tana nuna ga cewa ko dai ita tana da matsala ko kuma shi ba zai iya ya zama sirkin Khalifa Umar ba. Saɓanin wannan ruwaya ɗin ta fi kama da dattako ya ce la, ni yanzu ban tashi yin aure ba. Tunda daidai wannan lokacin suna cewa shi ma matar shi ta yi wafati. So tunda ta yi wafati, Khalifa Umar zai ga to shin da wannan ita ma mijinta ya yi shahada, wannan matar shi ta yi wafati, so a yi mai magana auren wani abu ne da a muhalli yake. So ya ce mishi ba yanzu na karrara ba, yanzu na yanke hukuncin zan yi aure ba. Wannan kaga ya fi kama da menene dattako akan ruwayar farko. So wannan kaga ƙarin da muka samu.
Duk da wala Allah gafarta malam, ita ma ruwayan farko ɗin akwai za mu iya ƙaddara wani tsammani ɗin na uku cewa wala Allah ba mu sani ba ko saboda kasancewa taron da take tsakanin su wala Allah ya sa ba zai iya auren ta ba wala Allah.
La wallahi, shi wannan fardi ɗin ba za a ƙaddara shi ba, Malam Shamsu.
No.
Tunda da a ce tarayya tana hana neman aure ɗin, da bai kamata ya wa Khalifa Abubakar magana ba. Tunda duk kusancin da Khalifa Usman yake da shi da Umar bai kai kusancin shi da Khalifa Abubakar ba.
Gaskiya ne. No.
So kaga da ba zai yiwu ya yi mishi wannan magana ɗin ba, kaga ba zai yi mishi wannan tayi ɗin ba.
Tayi ɗin ba.
So ba shi na ni ba ina cewa magana tayi ba. Ruwaya farko kalmomin da suka ce Khalifa Usman ya ba da na wannan ruwaya ta biyu ɗin sun fi kama da dattako.
Ladabi.
Yawwa, ya ce mishi ba yanzu zan yi aure ba. Kuma shi ne abin da yake hukuntawa. Ko yanzu waɗanda ba a ba su matsayi da girma irin na waɗancan, irin haka ta auku, in yana so kar ya karɓa, zai ce wala wani ka yi haƙuri, yanzu ban yi wannan shiri ɗin ba. Tunda wani abu ne da yana da buƙatar shiryawa, ba wani abu ba ne kawai da za a ce yayyu ba, tunda mutane dalilansu mabambanta ne.
Gaskiya ne. Shirya. Gaskiya.
So ko da muƙaddara ba wani dalili, wani abu ne, amma shi yana so ya ƙi karɓa ne. In ya ce ba yanzu zan yi ba, wannan kaga ya fi kama da menene dattako.
Shikenan. Gaskiya.
Abu na biyu shine abin da nake cewa sauran wasu ruwayoyin sun yi ishara cewa mijin nata shahida Badran, ya halarci yaƙin Badar. To kaga sahabi ne da ya halarci yaƙin Badar.
Na'am.
Fatufiya bil Madina, amma ba a gurin fagen dagan ya zama cewa Allah ya karɓi ran shi ba. Allah ya karɓi ran shi ne a garin Madina.
Madina.
Wannan yasa Khalifa Usman, Khalifa Umar ya tashi da wannan aiki din. So wannan za mu iya cewa wani ɗan ƙari da wannan ruwaya take da shi, wanda ruwayar da muka karanta a baya ba ta da shi. Wanda babu shakka na san malamai waccan ruwayan ma za su ce abin da ya faɗa a nan shi yake nufi, illa kawai lafazin da ya amfani da su ne ya zama cewa sun bambanta da wannan.
Suka bambanta.
So wannan abin da yake da alaka da wannan ruwaya din, wannan a ina ya zo? A haska muna a Sunan al-Kubra ne, Imam al-Baihaqi ne, ta haƙiƙi din ga na Alauddin ne. Imam al-Baihaqi ne wanda ya rubuta Jauharin Naqi tun da haɗa suke, shine Alauddin, bugun majalis ɗin Da'iratul Ma'arif ce wacce take a Indiya, Hyderabad, bugu na farko shekara ta 1344. Littafin yana da juz'i 10, juz'i na 7, shafi na 130.
Na'am.
Wannan kaga zai zama cewa wannan ruwaya ɗin ta ƙara kammala muna ta yadda zai zama cewa ƙissa ɗin ta ƙara bayyana a fili.
Bayyana.
Wannan ruwaya ɗin yake cewa hadisi mai namba 6751, taimaka a haska mana. Yake cewa qala uyyimat Hafsatu bint Umar min zawjiha wa Uthman min Ruqayya, فمر عمر بعثمان فقال هل لك في حفصة؟ فأعرض عني ولم يحر إلي شيئا، فأتى عمر النبي صلى الله عليه وسلم فشكاه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم فخير من ذلك، أتزوج أنا حفصة وأزوج عثمان أم كلثوم؟
Fatazawwaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam Hafsa wa zawwaja Uthman Umm Kulthum bint Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kaga ya ƙara fito mana da kammalawar kisa ɗin. Yake cewa lokacin da ya zama cewa Hafsa mijinta ya yi wafati, ta gama yadda, kuma daidai wannan lokacin Uthman shi ma matar shi Ruqayya ta riga ta yi wafati. Khalifa Usman sai ya ga cewa ya kamata ya zama cewa ya yi mishi magana, tun daga shi shi ma iyalin shi mai ɗakin shi ta yi wafati, wannan yar gidan shi mijinta ya yi wafati, so ya yi mishi magana in ƙara aure zai ya zama cewa ya ƙara wannan aure din. Wannan kuma wani abu ne da musulunci ya assasa shi kamar yadda na yi bayani. Wannan ya sa ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma yake karɓa, saboda wani abu ne da lissafi da tsari na addini. In ana so addini a wancan lokacin ya warware matsalar rayuwar mutane duniya da lahira, akwai buƙatar wannan tsari din. Cewa in irin haka ya auku, ya zama cewa wasu za su iya yin aure din, sawa'un wanda kaga musamman ma shi Khalifa Usman zai zama cewa yanzu bai da mata, so kuma a ɗabi'a an san dama aure zai yi, so wanda ko yana da ita, wani abu ne da Khalifa Umar ɗin ya san ana yin haka, wannan yasa kuma ya yi musu magana. Ba wani abu ba ne da za a sakafa a wayewa wancan lokacin, ba wani abu ba ne da za a kalle shi a matsayin menene Ma'aibi ko matsala ba.
Aibi.
Yake cewa wannan yasa da Khalifa Usman ya ƙi karɓa, fa'ata Umaran nabiyya fashakahu. Ya ga cewa to akwai buƙatar ya kai ma ma'aiki ƙara, tunda wannan yake nuna cewa tsari a wancan lokacin shine dai wannan. Wannan yasa Khalifa Umar ya ga to bari ya je ya kai ma ma'aiki ƙara cewa ga abin da yake aukuwa ne, kuma ƙa'ida lazimi ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar da mafita, tunda ya zo ne ya zama rahama ga al'umma kuma ya kawo musu abin da akwai tsira duniya da lahira a ciki. So wannan mijinta ya je fagen daga ya samu rauni, kuma a ƙarshe ya yi wafati, kuma yanzu ni ina ƙoƙarin in nemi wanda zai aure ta, kuma in nema mutane magana sai ya zama menene, sun ƙi su karɓa min. To ƙarshe ya ake so ta yi ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa alkhairi abin da ya auku, ni zan aure Hafsa, shi kuma Usman zan aura mishi da Ummul Kulsum. Sai ya zama ma'aiki ya aure Hafsa, shi kuma Usman ya aure Ummul Kulsum. Wannan kaga zai zama cewa wannan ruwaya din ta ƙara fito mana da dai abin da waɗancan malaman suka faɗa, cewa girmamawa ce insafi, kuma daidai wannan gaba din akwai buƙatar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan girmamawa, musamman ma da ya zama Khalifa Umar, daidai da ruwayoyin da muka karanta, ya yi ƙoƙari ne ya warware matsala din. So illa kawai shi Khalifa Abubakar suna cewa ya san, saboda ya san ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana, shi yasa bai yi magana ba. Sabanin wannan ruwayar tana nuna lala yaushe ma'aiki ya yi magana, lokacin da Khalifa Umar ya zo ya kawo mishi koke, wanda kaga ya bambanta da wancan. Wala Allah zai iya yiwa Zahabi shi yasa a talhisi kawai ya yi shiru ya ƙi ta'aliki a kai, saboda ta'aliki akan wannan ruwaya din yana ishara da nuni la wancan fa abin da muke cewa Khalifa Abu ake cewa Khalifa Abubakar ya ji, la koda ya ji to bai kai gaba Umar labari ba. Umar sai da ya zo ya kawo kuka, ma'aiki ya gaya mishi ga zai aura, sannan Khalifa Abubakar ya ce to yanzu tunda ma'aiki ya faɗa, to yanzu bari in sanar da shi, wanda kuma za a iya jam'in su. Ba ina cewa ba za su jam'antu ba ne, la ba karo. Zai iya yiwa bayan ya kai ma ma'aiki ƙara ne, ma'aiki ya zama cewa ya gaya mai zai aura, sannan Khalifa Abubakar ya ce mai dama na ji labarin shi ne ya sa ban sanar da kai ba. Wannan in za a yi jam'i. In kuma za mu kalli zahirin wannan, la manzon Allah yaushe ya yanke wannan hukuncin zai yi auren? Daidai lokacin da Khalifa Umar ya kawo mishi wannan Koke din.
koke.
Wannan ruwaya din ta zo ne, a taimaka a haska muna, Almustadraka ala Sahihaini na Hakimin Naishaburi ne, a wafatinsa shekara ta 405, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Athani, bugun Darul Kutub Al-Ilmiya Beirut, shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990 miladiya. Juz'in littafi yana da juz'i huɗu, juz'i na huɗu, shafi na 16.
Na'am.
Wannan kaga wannan malami din ya ƙara kammala muna a kissa din.
Na'am.
Muka zo malami na gaba da ya yi magana akan Hafsa ɗin, bayan ya kawo maganar wafatinta sosai ya shiga ba da labari a kanta.
Na'am.
Yake cewa Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab, a taimaka a haska mana, ummul mu'minin, وكانت قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت خنيس بن حذافة السهمي، وهاجرت معه إلى المدينة، فتوفي عنها بعد بدر. فلما انقضت عدتها عرضها أبوها على عثمان بعد وفاة زوجته رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأبى أن يتزوجها، فعرضها على أبي بكر فلم يرد عليه شيئا. فلما كان عن قريب حتى خطبها رسول الله صلى الله عليه وسلم فتزوجها، فعاتب عمر أبا بكر بعد ذلك في ذلك، فقال له أبو بكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان قد ذكرها، فما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولو تركها لتزوجتها. فقد روينا في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طلق حفصة ثم راجعها. ابن كثير yana zuwa وفيها توفيت, sai ya shiga bayani akan Nana Hafsa. Yake cewa Hafsa diyar Umar ibn al-Khattab, uwar muminai.
Na'am, gafarta malam, za mu je hutun Idan muka dawo sai a fassara wannan matani ɗin insha Allah.
La, ba gaggawa, inna Allah ma'as sabirin. Inna Allah ma'as
Shukran. Masu kallon masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta, inda muke tattaunawa akan auren Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma hikimar da take ciki. Muna tattaunawa ne akan wato Nana Hafsa. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To Malam Shamsu, barka ka dai.
Kun ɗauko bayani kan wannan matani ɗin, kun karanta, za a fassara, muka ji hutun rabin lokaci. Insha Allah za ku iya ɗora masu kallon mu inda
To Malam Shamsu, Ibn Kathir yake cewa Hafsa diyar Umar ibn al-Khattab, uwar muminai, yake cewa wa kanat qabla Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam tahta Khunais. Kafin ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ta kasance mata ce ta Khunaisu dan Hudhafa as-Sahmi. Wannan Ibn Kasir a nan ya kara mana da wani abu da ruwayoyin baya ba su faɗa ba: wa hajarat ma'ahu ilal Madina, kuma tare da shi suka yi hijira zuwa Madina, wanda kaga yake nuni da cewa dama matar shi ce tun ana Makka. Fatuwafiya anha ba'da Badrin, bayan yaƙin Badar ya zama cewa ya yi wafati ya barta, wanda shi ma yana ƙara ƙarfafa na cewa ya halarci yaƙin Badar. Falamman qadat iddatuha, lokacin da ta gama idda, aradaha abuha ala Uthman, sai babanta ya yi ma Khalifa Usman magana ba'ada wafati zaujatihi, bayan matar shi Ruqayya ta yi wafati. Fa aba an yatazawwajaha, Khalifa Usman ya zama bai karɓi cewa zai aure ta ba. Fa aradaha ala Abi Bakrin, ya yi ma Khalifa Abubakar magana, falan yarudda alaihi shay'a, bai ba shi amsa komai ba.
Ya mashi shiru.
Fama kana an qaribin, bai zama ba bai daɗe da wa Khalifa Abubakar magana ba, har ya zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana aurenta, fatazawwajaha, sai ya aure ta. Bayan an yi wannan auren, sai ya ga cewa yanzu lokaci ya yi fa da zan maida ma Khalifa Abubakar da jawabi ba. Na zo na yi ma magana kuma ka ƙi ka bani amsa. Ya ce fa'ataba Umar wa Ababakar ba'da zalika fi zalika. Khalifa Umar ya je ya samu Khalifa Abubakar, ya atabahu, ban san me zan ce da Hausa ba, kamar
Ya tinkare shi misali.
Yawa, ya nuna mishi cewa abin da ka yi baka kyauta ba.
Na'am, kuma ya nuna mashi damuwa kan abin da
Yawa, abin da ka yi baka kyauta ba, cewa ga abin da ya auku, kuma in zo in yi ma magana kuma ya zama cewa ka ƙi ka karɓa. Wanda kuma kaga in za a kammala sai a ce gashi kuma yanzu da baka karɓa ba, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kanshi ya zo ya karɓa. Sai yake cewa la, me yasa ka ga ban yi magana ba? Dama ban ce ma komai ba saboda na ji ma'aiki yayi magana sallallahu alaihi wa alihi, so kuma ban so in gaya ma yayi magana din.
Kaga wala Allah za a iya cewa tunda zai iya mujarradin yayi magana, zai iya kuma ya fasa mana. To yanzu Khalifa Abubakar ya yi ma Khalifa Umar wannan magana din, ya zama cewa kuma ma'aiki ya zo ya fasa, zai ce to kaga ka zo ka yi min magana kuma gashi ya zo ya fasa, wanda kaga rashin jin daɗin shi zai fi Zai fi yawa.
yawa.
So yake cewa wannan yasa, wa illa da a ce ma'aiki bai aure ta ba, wannan kaga shi ma yana ishara da nuni ma'aikin zai iya bari. So in ya bari din bai aure ta ba, so zai zama cewa na aure ta. Ibn Kasir daga nan ban san me yasa ya saƙa ruwaya, ya bijiro da ruwayan nan a nan gurin ba. Ya ce wa qad rawaina fil hadisi, mun ruwaita a hadisi, a taimaka a haska muna, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dallaqa Hafsa thumma raja'aha. Wa fi riwayati anna Jibril amarahu bi muraja'atiha wa qala innaha sawwama qawwama wa hiya zawjatuka fil janna. وقد أجمع الجمهور أنها توفيت في شعبان من هذه السنة عن 60 سنة، وقيل إنها توفيت أيام عثمان، والأول أصح. Ibn Kasir yake cewa murwaita a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sake ta, ya saki Nana Hafsa, thumma raja'aha, sannan sai ya dawo da ita. Wannan tunda Ibn Kasir ya riga ya sako ya bijiro da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sake ta, tambaya shine dole akwai wani abu da ya auku wanda ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da zaman shi wa innaka la ala khuluqin azim, da zaman shi ya siffanta da siffan mai haƙuri ya sake ta. Yake cewa illa kawai daga baya ma'aiki ya sake dawowa da ita. Shi yanzu me ya damu Ibn Kasir daidai da abin da ya faɗa a nan, me yasa ya dawo da ita?
Ba me yasa ya sake ta
ba. Ba me yasa ya sake ta ba, saboda ai me yasa ya sake ta wannan ruwayoyi sun faɗa. Illa Ibn Kasir kama a nan yana so ya yi dajiya ne ta menene ya nuna ma mai karatu eh da gaske an yi saki, tunda malaman bahasi ba bahasin saki ba ne. Za ka iya cewa wani abu ne sananne da suna faɗa cewa ma'aiki ya sake ta, kuma suna faɗa ya dawo da ita. Muhallin bahasi ina yake, me yasa ya dawo da ita? Ibn Kathir yake cewa a nan yana so ya ce ma mai karatu me yasa ya dawo da ita. Jibril alaihi salam ya zo ya ba ma'aiki umarnin cewa ka dawo da ita. Me yasa? Matarka ce a aljanna. Daga nan yake cewa jamhuri sun yi ittifaki ga lokacin da ta yi wafati. Wannan a nan Ibn Kasir ya san akwai zantuka ba iya wannan da ya faɗa ba, illa kawai sauran zantuka ɗin alama yabdu ko da sun yi ma Ibn Kasir nan gurin baya so ya kawo su. Wannan yasa ya ga yana da buƙatar ya rufe da wannan ruwaya ɗin. Illa kawai shi bahasi a nan in muka tsaya muka yi tahalili, musamman abin da muke faɗa a kan ma'aiki da abin da 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa suke faɗa, za su ga to me yasa Jibril alaihi salam zai dawo ya ce ma ma'aiki ya dawo da ita. Wannan dole mu yi gini akan cewa ko dai ma'aiki ya gafala da cewa matar shi ce a aljanna, ko kuma la asasan bai sani ba. Ibn Kasir zai iya cewa bai sani ba, amma kaga mu ba za mu yarda bai sani ba, kamar yadda 'yan ɗariƙa ba za su yarda bai sani ba. Wa illa a ce bawa in yana na filfili Allah zai zama jin shi, ya zama ganin shi, ya zama bakin shi. Ƙarshe duk wani bawan da zai yi nafila a wannan al'umma gurin wa ya koya? Gurin ma'aiki. Shi ma'aikin Allah bai zama ji da ganin shi ba, bai zama bakin shi ba. Lokacin da ya sake ta, wanda yana nuna da bakin waye magana. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah menene rama. Me yasa ya zama in yayi jifa, jifa shi ta zama Allah, ta zama ta Allah subhanahu wa ta'ala? Saboda ya kai wannan mukamin tuntun tuntun ya wuce. So me yasa zai yi sakin nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da Jibril, ya aiko da Jibril ya ce ya dawo da ita? In muka yi na awamun nas, Za su iya cewa la, wannan Allah ya sa ya dawo da ita, amma da ra'ayin shi za a bi menene, ba zai dawo da ita ba.
Ba zai dawo da ita ba.
Me yasa Allah zai ce ya dawo da ita? Wannan zai zo ya ƙara ƙarfafa abin da dai malaman nan suka faɗa cewa la, aure ne fa na girmamawa. Wasu malaman suka yi sama, la wallahi ba fa iya na girmamawa ba ne fa, da gaske auren girmamawa ne, amma wanzuwa auren akwai wani dalili na daban da ya ƙara haƙƙaƙa shi, wanda wannan dalilin Ibn Kasir yake so ya wuce ya kyauce ma. Me yasa zan kawo wannan bahasi din? Saboda yana da alaka da auren da wanzuwar shi. Wa illa kamar yadda Nana Sauda ban shiga bahasin malamai da suka yi akan ya ta zauna da ma'aiki ba, Nana Ramla ita ma ban shiga ba, wannan da shi ma ba zan shiga ba. Illa kawai me yasa yanzu nake so in kawo shi? Saboda yana da alaka da auren, yana da alaka kama da asalin auren da wanzuwa aure din. Me yasa auren ya wanzu? Wannan yana da alaka da wannan, wanda kuma zai ƙara bayyana abin da dai malaman da suka gabata cewa ba fa yanda ake sawwarawa ba ne ma'aiki kilan mutum ne kaza me in muka yi yaren Bahaushe da Allah ya ba shi ƙarfin kaza ila lala, ba shi yasa ba fa. Akwai dalili ne, maslaha ce ta addinin yasa yi wannan. Wa illa wannan da ya yi auren girmamawa ne, amma me yasa ya wanzu da ita? Ibn Kasir yake cewa Allah yake cewa ya yi haƙuri ya ci gaba da zama da ita. Wannan shi ma yana ƙara ƙarfafa menene?
Waccan magana ɗin cewa akwai wani abu.
Wacan magana. Wasu malaman suka ce la wallahi ba fa bahasin Jibril alaihi salam ya zo ba ne ba. La kadiyar ba Jibril alaihi salam ya zo ba fa. Illa mi ya auku, zan bari malaman nan su faɗa da kansu. Wannan a ina ya zo? Ku taimaka ku haska mana ibarar da muka karanta. Albidaya wan Nihaya ne, marubucin littafin Ibn Kasir ne, wafatinsa shekara ta 774, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, na karanta sunan shi daidai. Daru Ihya Turasul Arabi ne, bugu na farko shekara ta 1408, wanda ya daidai da 1988 miladiya, juz'i na 8 shafi na 34. Wannan abin da Ibn Kasir ya kawo. Muka je ruwaya ta gaba wacce Muslimu ya ruwaice ta. Ku taimaka ku haska muna ruwaya mai namba 3764. Shi ma Khalifa Umar ɗin yake ba da labari, yake cewa lamma atazala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu dakhaltu almasjida fa idha an-nasu yankuthuna bil hasa wa yaquluna talaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu wa dhalika qabla an yu'marna bil hijab. فقال عمر فقلت لأعلمن ذلك اليوم. قال فدخلت على عائشة فقلت يا بنت أبي بكر أقد بلغ من شأنك أن تؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالت ما لي وما لك يا ابن الخطاب، عليك بعيبتك. قال فدخلت على حفصة بنت عمر فقلت لها يا حفصة أقد بلغ من شأنك أن تؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ والله لقد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحبك، ولولا أنا لطلقك رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبكت أشد البكاء. فقلت لها أين رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Har zuwa ƙarshen ruwaya ɗin. Wannan a dunkule Muslimu yake cewa a wannan ruwaya ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙaurace ma matan shi, wanda kaga yana nuna cewa ba mata ɗaya ba, ba biyu ba, kuma a daidai da jam'in Larabci.
Mm. Mm.
Kuma sai ya tarar da sahabbai suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya saki matan, wanda kaga daidai da wannan ruwayar ba mace ɗaya ba ce ba biyu ba.
Mm.
Khalifa Umar sai ya ga cewa ya kamata ya zama cewa ya shiga ya ji me yake faruwa. Da ya tashi sai ya fara da Nana Aisha. Sai yake ce mata, ya binta Abi Bakrin, ya ke ɗiyar Abubakar, yaushe al'amarinki ya kai har ki zama cewa za ki iya cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Tunda a ce ma'aiki ya ƙaurace musu har maganar saki ta kai, wannan yana nuna sun cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am, musamman kuma kalman cutarwa ya amfani da ita shi kai ne.
Kalmar cutarwa ya amfani da ita mana. Yace saboda haka yaushe har ya kai cewa za ki cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Faqalat mali wa malaka ya ibn al-Khattab. Suka ce ta ce menene a me yasa zaka zo a guri na ibn al-Khattab? Wannan kalmomin wallahi insafi Muslimu ya ruwaice su. Ko dai a zo a ce Muslimu wannan kalmomin da ya faɗa na Aisha bata faɗe su ba, ko kuma in aka ce ƙad'an na Aisha ta faɗa, insafi wannan kamar yayi kama da a ce musulunci yana cewa kar a girmama na gaba. Allahumma illa sai in za a ce a sakafan musulunci ta kira shi ta ce mai yabnal Khattabi, ɗan Khattabu, girmamawa ne wannan. Kaga daga yau malam Bahaushe sai mutum ya zama abokanan baban shi ya rinka kiran sunan su, ya ce mai yabnal fulan, yabnal fulan.
Akwai bahas.
Wannan kaga insafi abin dubawa ne. Salafawa za su iya cewa shine sunna a rinka faɗa haka, amma dai sauran al'ummar musulmi bana tsammanin ba salafi zai iya faɗa ba. Ina cewa zai iya faɗa ya ce wallahi shine sunna. So ba laifi ba ne fa abokin baban mutum ya kira shi da sunan baban shi, ya ce mai dan wani. Allah karim. Take ce mai ibn al-Khattab, alaika bi aibatika. La maimakon ni yanzu ka zo ka yi min magana, ka fara da yarka mana, tunda laifin nan da aka yi ba ni kaɗai na yi shi ba, har da yarka a ciki. Qala yake cewa fa dakhaltu ala Hafsa, sai na shiga akan Hafsa. Fa qultu laha, sai nake ce mata, ya Hafsa, yanzu al'amarin ki har ya kai ya zama cewa kina cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi laqad alimti, yake cewa na rantse da Allah, ƙada'an lalle tabbas kin sani cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ya aure ki ba ne aure na soyayya ba. Wannan zahirin ibara. Ba wai saboda soyayya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya nemi auren ki ba. Walaula ana, ba fadan ni ba, la tallaqaki Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ma'aiki ya sake ki. Yanzu wannan ruwayar me take ce mana? Ba fa Jibrilu alaihi salam ya zo ya ce ma ma'aiki dawo da ita ba fa. La, Khalifa Umar ya sani saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ya sake ta. Fa bakat ashaddal buka. Daga nan sai ya zama cewa ta yi kuka, kuka mai tsanani. Sai yake ce mata na tambaye ta ina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake, har zuwa ƙarshen abin da Muslimu ya kawo. Wannan abin da Muslimu ya faɗa, ku taimaka ku haska mana Aljami'u as-Sahih wanda ake kira da Sahihu Muslim. A marubucin littafin Imamu Muslim ne, bugun Darul Jil Beirut ne da Darul Afaq Jarida Beirut. Littafin yana da ajiza guda 8 ne a cikin mujalladi guda 4, juzu'i na 4, shafi na 188. Illa bahasi, wasu malaman sun yi ƙoƙari su yi damjin ruwayoyin a sama-sama su wuce, wanda bayanin su insafi bai warware matsala, tunda a wasu ruwayoyin suna ƙoƙarin su ce Khalifa Umar yana cewa ita Aisha tana da matsayi a gurin ma'aiki,
Na'am.
kuma ma'aiki na santa, kuma tana da tsananin kyau, saboda haka ke fa karki biye mata, zai iya yiwuwa ke baki da wannan matsayin a gurin ma'aiki. Da wannan suke ganin cewa sun warware matsala.
Amma dan Allah dan Annabi, in muka tsaya muka bari kwakwalwarmu ta yi aiki, sun warware. Ma'aiki saboda so da kyau zai zama cewa zai iya riƙe wata ya saki wata.
Wannan bai dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Wannan mushkila ta farko. Na biyu, a juya magana din yana nuna ita Hafsa din ma'aikin bai santa, son da yake mata bai kai na Aisha ba, kuma ba ta da kyau kyau irin na Aisha. Wannan shi ma yabo ne a gurinta.
La.
Wanda wani lokaci ma'al asafi shadid wasu malaman sukan yi haka. Wannan yasa wasu malaman suka ga ya fi musu sauƙi kar mu yi ta'aliki akan ibarorin nan. Wanda akwai malaman da suka ce in muka tsaya muka bari mu ta yi aiki, muka kalli kalmomin nan da ba Musulmi ya ruwaita, zai bayyana mana cewa la wannan fa abin da dai malaman farko suka yi da'awa cewa aure ne na girmamawa. Wannan Khalifa Umar na farko yana so ya isar ma da Hafsa saƙon da kuma ita kanta ta san shi, cewa da a kaddara ba ta zama matar shahidi ba, kuma ba an samu wanda kai tsaye ya karɓi aurenta, da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kanshi ya taso ya ce zai aure ta, da ba zai aure ta ba. Wannan yana ƙara ƙarfafa abin da Hakimu ya faɗa cewa Umar ya yi mishi kukan cewa ga abin da yake aukuwa fa. Wannan yasa Khalifa Umar ɗin ya sani me yasa ma'aikin ya karɓa, ya karɓa ne saboda ni. Wannan abu na farko da wannan ruwaya take ta, wannan kuma shi yasa ni na kawo ta, wa illa ba dan haka ba ba zan kawo wannan mas'ala din ba, saboda sauran matattakin da muka yi magana a kansu, iyayen namu masu albarka, an kawo abubuwan ya suka zauna a rayuwar aure, wanda kuma ba na tsammanin wani ya ce Judi ne yake faɗa. La, wannan kowa yana faɗa. Kuma ka lura, wannan yasa ba wani malami la a ɗariƙa wala a izala wanda yake ce ma mata ku tafi duk abin da kuka ji matan annabi suna yi ku yi a gidan aurenku. Ban taɓa ji ba ne. Me yasa? Wannan yasa ana zuwa za a ce kishi ne, kishin su na mata. So wannan ɗabi'a ce. So ba na tsammanin wala Allah wani ya zo zai ce Judi ne yake so ya kawo shi. La, wannan Musulmi ya faɗa. Ni kawai yanzu abin da yasa na kawo wannan ruwaya din bai da wani alaka da maudu'i na bahasin ya suka yi zaman auren su. La, kawai wannan saboda yana da alaka da natijar aure din, wanda yana ƙara bayyana cewa me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi auren. Suke cewa in muka kalli wannan ruwaya din, me Khalifa Umar yake so ya gaya ma Nana Hafsa? Cewa wannan auren da ma'aiki ya yi aure ne na girmamawa, ba yanda kila wasu za su yi ƙoƙarin sawwarawa ba, kila ma'aiki wani mutum ne mai tsananin shawa yanda yammaci suke ɗaukar shi a matsayin aibi, wasu al'umman musulmi suke ɗaukar shi kamala, an yi mai kyauta ne ila akiril ka'ima ba kuma yanda wasu za su zo su sawwara ba, la kaza kaza, lala. Khalifa Umar yana so ya ce mata maslahar addini ce ta zaman zan Allah ya wannan aure din. Wa illa da sunan unwanin soyayya ba shi ya sa ma'aiki ya soyayya ba.
Wanda kuma a wannan ma zamanin wala Allah yana faruwa a urfin ma'aurata, kila wani ya ba da aure ga yaron shi ko kuma wanda suke tare, in an samu irin waɗannan matsalolin ya zama na cewa yana haƙuri, yana iya ma 'yar shi irin wannan ishara ɗin cewa saboda ni.
Eh. Yi mana saboda ai yana ƙoƙari ne ya gaya mata cewa tana da buƙatan ta san ƙadarin abin da ya auku ba, ba kuma yanzu ta manta da baya ba.
Mm. Mm.
Wannan yasa ya sai da ya rantse mata ya ce wallahi.
Mm.
Wannan kaga rantsuwa ta farko, laqad alimti, tabbas lalle ke ma kin sani, ba wai wani abu ba ne da ni kawai na sani ba, ke ma da kanki kin sani.
In. Mm.
So mutumin da ya miki wannan girmamawar ladashi shine ki zo ki mai irin wannan mu'amala din.
Mm.
Saƙon da yake so ya isar mata, kuma saƙo ne da duk wani ba mahaifin kirki zai faɗi irin wannan.
Na'am.
Wannan yasa shi ma menene ya faɗa, ba wai yana so ya aibanta ta ba ne, la, yana so ya gaya mata da ni da ke fa mun sani cewa da mujarradin so da ƙauna ne ma'aiki fa ba zai taso ya zo gidanmu ba ya ce zai aure ki ba fa.
Ya tuna mata baya. Mm.
La, me yasa? Maslahar addini ce ta hukunta ya haka. Addinin ne yake so Ya zama cewa menene ya kafu, ya isar da saƙo, kuma addinin nan ya wanzu. Wannan yasa ya zama cewa ya yi wannan. Wannan kaga rantsuwar shi da nuna cewa wani abu ne da na sani kin sani. Saboda haka wani abu ne malaman nan suke cewa wannan shaida ce daga mahaifinta cewa me yasa ma'aiki yayi wannan auren dai. Maslaha ce ta addini. Wa illa da ba maslahar addini a ciki ba, bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taso yayi wannan aure din. Illa kawai wasu malamai sun fahimci cewa wannan magana fa ƙarara take fa, ba ta fa kai tawili. Wannan yasa kawai wasu suka tsallake suka wuce gurin da ya kamata a nan gurin, daidai gurin su yi ma ibara ɗin ta'aliki, suka ƙi su yi, suka wuce. Misali, ko haska mana wannan ibara ɗin, sharhohi ɗin musamman, kar ya zama wani zai ce yanzu wani zai ɗora ma Judi, tunda ma al'asafi shadid wani lokaci har da masu karatun ba karantawa suke yi ba. Zai yana da musulma a gidan shi bai karanta ba, yanzu sai na karanta wannan rawaya ya ce Judi ya faɗa. La, ba ni na faɗa ba fa, musulmi ya faɗa. Wannan mai sharhin yake cewa me yasa Aisha take cewa mali walaka yabna al-khattab alayka bi aibatika? Yace wa muraduha alayka bi wa'azi ibnatika. Yace wannan mali walaka yabna al-khattab alayka bi aibatika, bayan yayi bayanin me ma'ana aibatika, yake cewa kawai Nana Aisha tana so ta ce ma Khalifa Umar, maimakon ni yanzu ka zo ka yi min wa'azi na cutar da manzon Allah, ka je kai ma yarka. Shi dan Allah da wannan bayanin da ya warware matsala.
La.
Muƙaddara a ta kira shi da Ibn al-Khattab yanda Musulmi, ni ba ina cewa wai Nana Aisha da gaske haka ta kira shi ba, la, yanda Musulmi ya ruwaita, muƙaddara ta kira shi da Ibn al-Khattab, ta kira sunan mahaifin shi, Bai da matsala.
bai da matsala.
Ta ce mishi ka je kawa yarka wa'azi, shi kuma bai da matsala.
Alaika bi Musamman matsayin da yake da shi gare ta da kasance shi
Kamar mahaifinta ne, Alaƙar da take tsakanin shi da mahaifinta ta sani.
abokin mahaifinta.
So la aƙalla ka'ida shine ta tsaya ta saurare shi, in ta gama, wallahi baba kaje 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 matsalolin da aka samu. Amma mai Musulmi ya ce ta ce mishi mali walaka ya ibn al-khattab alayka bi aibatika. Ya ni da kai, ka je kawa yarka wa'azi mana, me yasa? Ai ba ni kadai ne wannan laifin ba, har da yarka ta yi mana. So dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, lokacin da aka yarda na Aisha haka take, dan Allah dan annabi, wannan yabo ne ko zagi?
Yawwa, gafarta malam, ni ma tambayar da na so in muku kenan, cewa Wannan a wani ma'auni za a sa shi kenan?
Dan Allah dan annabi, wannan yabo ne? Kan shi Musulmi me fa'idar ya kawo waɗannan lafazan ne? Kuma su zo su haɗa mana su ce an ce mu je mu karɓi rabin addinin mu a gurinta. Wannan yana cikin abin da za mu karɓa. Abokanan iyayenmu in suka zo suka yi muna, suna neman su shiryar da mu ya zuwa ga abin da musamman ma kalmar da ya amfani da ita ba. In ya tabbata da gaske sun cutar da ma'aiki, me hukuncin cutar da ma'aiki a ayi Alkur'ani?
To gafarta malam, wannan tambayin ba za ta zo ba cewa walala saboda tana uwar muminai, eh shi mahaifinta ne, abokin mahaifinta, amma kuma saboda ta zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, don haka tana da aulawiyya ta magana da shi da irin wannan nau'i.
Malam Shamsu ba yana da kyau wannan tambayar ka, amma wannan ka gani kawai za su ce ba tambayar wallahi amawan mutane ne, tambaya ba ame ne zai faɗi haka, saboda zamanta mahaifiya yana nuna in wasu za su yi a raga musu, a ce ba laifi a yi musu uzuri, ita in ta yi bai kamata a yi mata uzuri ba. Wannan yasa shi ma Alƙur'anin yake cewa in takaitun in kun ji tsoron Allah zan ba ku lada biyu, in kuka yi ba daidai ba da ifai ni azaba kala biyu zan yi muku ba, sai na ninka muku. To shi irin wannan musiba ce ma Malam Shamsu in ka kawo wannan magana din. Kawo wannan na san ba ka kawo ne saboda mai kallo zai iya kawo shi ba zai warwarewa ba, zai kara ma dini menene billa ne, ya kara ma musiban musiba.
Eh, ko da wani zai iya kaddara wannan tambaya
Saboda in shi makaruhi ne sauran mata su yi irin haka, a matan annabi zai koma menene? Haramun. Saboda in suka yi su abin koyi ne a gurin mutane mana. So me suke yi? Koya ma mutane suke yanda za su yi kenan.
To insha Allah gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci. Dan muka dawo sai ku dora inda kuka tsaya insha Allah.
To Malam Shamsu.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, ko kuma mu ce hutu da muka je. Muna dai tattaunawa ne akan wannan maudu'i din na auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma hikimar da take cikin shi wannan aure din. A yau muna magana ne akan matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Hafsat. Lokaci ne naku insha Allahu na kiraye-kiraye da turowa da sakonninku. Muna sauraron kiraye-kirayenku da kuma sakonninku insha Allah. Akan mu kuma labarkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Insha Allah za ku iya dora inda kuka tsaya.
Shi wannan malamin sai ya zo ibara ɗin, ku taimaka ku haska muna. Laqad alimti anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam la yuhibbuki walaula ana la tallaqaki fabakat ashadd albuqa lima ijtama'a indaha min alhuzni ala firaqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ولما تتوقعه من شدة غضب أبيها عليها. وقد قال لها فيما أخرجه ابن مردويه: والله إذا طلقك لا أكلمك أبدا. Wannan malamin da ya zo a nan gurin sai yake cewa lokacin da Khalifa Umar yake cewa lalle tabbas kin sani cewa ma'aiki ba ya zo aure ne ya yi na girmamawa, wanda kuma ba dan ne ba da ya sake ki, ladar da zaki bashi na girmamawa da ya miki ba shi ne wannan abin da kuke yi ba. Fabakat ashaddal buka, sai ta yi kuka kuka mai tsanani. Yanzu kaga bai yi ta'aliƙin akan lalle kin sani ba, kawai sai ya shiga bayani akan menene kukanta. Ya ce me yasa? Saboda abin da ya taru a gurinta na baƙin ciki da rabuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma dama ta sani tun da haka ya auku babanta in ya samu labari to ba za ta ji daɗi ba. Sai ya ƙarfafa ya ce waƙad ƙala, lalle tabbas Khalifa Umar dama ya gaya mata daidai da abin da Ibn Mardawahi ya ruwaita, ya ce mata wallahi na rantse da Allah in kika yi abin da ma'aiki ya sake ki to ba ni ba ki ban ƙara yi miki magana har abada ba. Wannan malami ɗin kaga daidai wannan gurin abin da ya shafi wannan maganar da Khalifa Umar ya yi, ya kau da kai ya zuwa gare ta. Kuma zai iya yiwa ko dai ya zama wani guri ya yi ishara da nuni ya zuwa gare ta, ko kuma la ya san cewa wata magana ce a bayyane take, duk abin da mutum zai mata kawai tawili ne insafi. Wana ina ya zo Fathul Bari, Sharhu Sahihul Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani ne, tare da littafi ɗin takharijin littafi ɗin da sahahawa da ishrafi Muhibbuddin ya Khatib, ta'liq tare da shi akwai ta'liqat ɗin Allama Abdulaziz Ibn Baz. Littafi yana da jizi 13, jizi na 3, shafi na 286. Wasu malaman da suka zo a nan suka tsaya suka jera bahasi ɗin, wanda na zaɓi in kawo abin da wani ba'alin malamai ya kawo na abin da dai wannan malaman farkon suke faɗa. Sun kawo shi da sura bayyananna kuma sun ce ruwayoyi ne malaman. Wannan za a taimaka a haska muna. Yake cewa wallahi laqad alimti anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yuhibbuki, ay la yuhibbu suhbataki, walaula ana mawjudun walaula istihya'uhu minni mawjudun لطلقك رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكأن هذا إشارة إلى ما رواه موسى بن علي عن ابن عامر قال: طلق رسول الله صلى الله عليه وسلم حفصة بنت عمر، فبلغ ذلك عمر فحث التراب على رأسه، فنزل جبريل من الغد على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله يأمرك أن تراجع حفصة رحمة لعمر. وفي رواية أبي صالح عند أبي يعلى: دخل عمر على حفصة وهي تبكي، فقال: لعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قد طلقك، إنه كان قد طلقك مرة ثم راجعك من أجلي، فإن كان طلقك مرة أخرى لا أكلمك أبدا. ذكرهما الحافظ في ترجمة حفصة من الإصابة. وأخرج ابن سعد، sai ya kawo ruwayan nan dai da Ibn Kasir ya kawo ta. Wannan me yake cewa? Yanzu ya fahimci cewa muna da buƙatar wannan kalmomin na Khalifa Umar fa mu yi ta'aliki a kai. Dole ne kuma, musamman ma Muslimu ya ruwaita. Da ba Muslimu ba ne, wani abu ne da kaga yana da sauƙi a yi wurgi da ruwaya, amma Muslimu ya ruwaita. Yake cewa lokacin da Khalifa Umar yake cewa: wallahi laqad alimti, lalle tabbas kin sani cewa ma'aiki la yuhibbuki, baya son ki. Wanda muka fassara, wanda malaman suka yi fassara waɗancan na farko da muka karanta da ma'anar la aure ne na girmamawa yayi. Wanda shi kuma wannan yana so ya ce la yuhibbu suhbataki, bai son zama da ke. Wannan kaga gara wancan bayani din ya fi kama da girmamawa insafi.
Gafarta malam, muna da kira insha Allah.
To lokacin su ne wala.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, sannun ku, barka da wannan lokaci.
Da fata an wani lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah malam, Allah
Ya ayyuka, an yi sallah lafiya?
To lafiya kalau Malam, Allah ya maimaita mana.
Alhamdulillah, sannun ku.
Hello?
Na malam, muna sauraron ku.
Bismillah.
Bismillah.
Na so za ku yi da niyyar in taya ku murna da sallah da kuma gaisuwa na musamman ga wannan ƙoƙari da kuke na ilmantar da mu.
To Allah ya maimaita mana.
Da fatan Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin.
Ma'aiki sallallahu alaihi
Wannan bahasin da kuke shi ne ke haifar da ake cewa muna zakin matan manzan Allah ko ba ma son matan manzan Allah, alhalin su manyan littattafan su sai takama da shi, shi ya ruwaito su. Kamar yadda shi wannan daga Buhari, daga Muslim ɗin da aka fitar da shi. Yanzu duk waɗannan abubuwan da hawan kawaran da ita Ummul Mu'minin Aisha ta yi ma Umar na ba ruwan shi ba, me ya shafe, me ruwan shi da ita, ga shi can sai kaza da kaza da tana cikin abin. Duk waɗannan da kuma shi laifin ma, kaga laifin ma da suka yi manzon Allah ya kai ga ya suke su, shi ma duk ba a kawo ba.
Na'am.
Amma yanzu sai su ɗauko wani maudu'i daban suna ta damba a kan shi, tunda shi manzon Allah iyayen shi ne ba a so ba a taɓawa, su ce ai Muslim ya kawo. Amma waɗannan ruwayoyin duk ba za su iya ɗaukowa su ce ga Aisha ko Hafsa sun ma wa manzon Allah kaza da kaza da kaza, sun cutar da annabi ba.
Na'am.
Shi ba maudu'i ba ne, tunda ai mu in dai har hujja ne Muslim, to ya kamata su ɗauko wa'innan su ma su dinga faɗan su, ko kuma an faɗa su ma su menene su ayyada.
Na'am.
Ba wai su kuma lokacin za ka karanta karatu a ce ai maka hujumi a ce ka taɓa matan manzon Allah ba. Amma iyayen manzon Allah su an mai da su kaman kwandon shara, kowa ya fito kawai ya faɗa ga ɗai ai Buhari ya fito iyayen annabi suna annabi ya ci iyayen shi da wuta, kuma a dinga faɗan wannan.
Na'am.
Da fatan Allah shi mana dacewa, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya bar mu da wulayan Ahlul Bait alaihi salam.
Allahumma amin.
To, malam, muna ƙwarai.
Malam, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Saka Alkhairi.
Gafarta malam, kamar da suke cewa ba'uhum tajur wa ba'u rasulillahi wa la tajur.
musamman ma shi Kaga abin da ya faɗa dama wannan yasa na ya ta faɗa, ba fa judi yake faɗa ba, saboda wani shi wala zai iya yiwa wani bai sani ba gaskiya, bai taɓa ji ba, kila yanzu da yake kallo na yake ji, zai iya yiwa wannan a same su, musamman ma wasu maudu'an ba a tattauna su, musamman shi kan auren ma'aiki da wannan surar da nake tattaunawa, mafi yawa ba sa wannan maganar. Su sun fi ba a ɓangaren sha'awa mahimmanci ne, wanda wannan yasa kuma zaka ga wasu su ma tunda su haka suke so su yi wannan, dole suna da buƙatar su kasan kansu uzuri su ce manzon Allah ba haka yake, saboda su yi abin da suke so. Wanda ni kuma wannan shine muhimmi a guri na gaskiya, shi ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Cewa ba haka bane, wani dalili ne na daban.
Yawwa, wani dalili ne. Kuma wannan na faɗa a zaman da ya gabata, yanda ka sawwara ma'aiki to a haka za ka yi koyi da shi fa. In ka sawwara shi daidai, to haka za ka koye shi daidai.
In ka sawwara shi ba daidai ba. Yanzu wanda duk ya ɗauka wannan auren rakin da ya yi na sha'awa ne, wasu suna cewa ya aure sun kai guda 17, ga waɗanda ya nema aka yi auren amma ya sake su, ga waɗanda neman su ya auren bai yi ba. Ƙarshe me suke so su tunzura mutane? Kawai mutane su yi ta zuwa suna ta yin menene?
Aure.
Aure, aure, maulana.
Ba da sharaɗi ne ba da sharuɗan shi ba.
Yawa, ka gani kuma a wannan rayuwar tamu ba wai ƙasanmu da musiba ta yi yawa ba, ko a ƙasashen da suka ci gaba, mutumin da ya tara suka yi mai yawa yana ji a jikin shi, bai buƙatar wa'azi wannan. Bai buƙatar wa'azi saboda zai yi biyu babu ne malam. Bai tsaya ya tarbiyyantar da 'ya'yan shi tarbiyya Allah da annabi ba. Bai rayuwar duniyar nan bai tsaya ya rayu rayuwa ta Allah da annabi ba. Gobe kiyama kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi cewa ya kai mu'amala da waɗannan. Me zai ce ma Allah? Ga yanda aka sawara mana ma'aiki, wanda kuma hakikatan ba ma'aikin gaske ba ne, alhaqu wal insaf. So almuhimmi abin da nake so in faɗa a nan, ni janibin da ya dame ni janibin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Da gaske wasu za su iya gani cewa kila wannan abin da Judi yake faɗa me yasa zai faɗa? La wallahi ba ni na faɗa ba, Musulmi ya ruwaici ruwaya, kuma wannan ta'alikokin da ake yi, bayanin da na yi duk ya fi wannan bayanin da suke yi muhimmanci. Saboda shi ni nake cewa aure ne na girmamawa. Khalifa Umar yana so ya mata faɗa ne cewa kin sani cewa girmamawa ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa ya zo gidanmu, wanda kuma ya girmama, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, girmamawa shine irin wannan. Amma malaman nan sai suka kau da kai. Shi wannan wanda muke karanta ibara shi me yake cewa? Ai la yuhibbu suhbataki, bai son zama da ke ne. Dan Allah dan annabi wannan ya dace da sha'anin su? To mi ta yi ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai son zauna da ita?
Na'am.
Wannan kaga dole ya haifar da tambaya.
Mm.
To mi ta yi ne? So dole ya zama cewa ta yi wani abu da ya kai zai cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai so ya zauna da ita.
Mm.
Me yasa ya zauna da ita? Yake cewa walaula ana mawjudun, ba dan ina nan ba, walaula istihya'uhu minni mawjudun, ba dan kunyata da yake ji ba, la dallaqaki rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ma'aiki ya sake ki. Wannan yasa me yasa ma'aiki ya zauna da ita? Saboda Khalifa Umar. Yanzu ba girmamawa gare ta yasa ya zauna da ita ba, girmamawa ga wane ne? Khalifa Umar. Wa ka'anna hadha ishara ila ma rawahu Musa ibn Ali. Wanda malamin ya ƙara ya ce wannan fa kamar yana ishara ne da abin da Musa ibn Ali ya ruwaita daga Ibn Amir cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya saki Hafsa binta Umar. Fa balaga zalika Umar, sai labari ya tarar da Khalifa Umar. Wannan yasa Khalifa Umar ya rinka zuba a ƙasa a kan shi, yana cewa yanzu ya Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ta'amuli da gogayya da Umar da ‘yan Umar bayan wannan abin da ya zama cewa ya auku. Tunda ya san cewa kada'an har ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sake ta, wannan yana nuna cewa kada'an yanda dai wannan ruwaya ta zo ta cutar da shi.
Mm.
Tunda musamman ma muka zo muka kalli ma'aiki, kisoshin da malaman nan suke ta ba mu na cewa makwabcin shi zai zo ya ta zuba mishi shara a bakin ƙofar gidan shi,
Mm.
amma kuma duk bai yi fushi ba.
Mm.
Wannan wane ne yake mai haka wanda ba su fi haɗa addini da shi ba fa? Ba su haɗa addini da shi ba fa, amma ya jure ma wannan cutarwar tashi.
Da ta'abirin Qur'ani, walau kunta fazzan galizal qalb lanfaddu min hawlik.
Kaka. Amma duk tare da wannan haƙurin nashi, amma ya zama cewa suka ce ta yi mai abin da yana da buƙatar ya sake ta. Wannan yana nuna al'amari ne mai girma fa.
Mm.
Wanda ya sa Khalifa Umar ya fahimci cewa wannan al'amari ne mai girma. So yanzu bayan wannan abin ya Allah subhanahu wa ta'ala zai ta'amuli da gogayya da shi da kuma ‘yar shi. Wannan malamin yake cewa sai Allah subhanahu wa ta'ala washe gari ya aiko da Jibril alaihi salam, yake ce ma Allah ya ce ka mai da Hafsa rahmatan lil Umar. Ka maida ta saboda menene? Ka zama wannan rahmatan lil alamin. Yanda kake rahmatan lil alamin yana da buƙatar ka zama rahama har ga Umar.
Wannan bayanan wannan matsayin shi khas ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala? Gafarta malam, zai iya yiwa ne wannan tambaya ɗin.
Wallahi da kowane dalili kowane mutum ya ɗauka. Ya ɗauka saboda matsayin shi khas ne. Malaman nan dama ba suna cewa ya yi saboda Umar ba ne, kila saboda Umar bai da matsayi ba. La, su me ya dame su kawai wannan aure ɗin da wanzuwan shi manzan Allah maslahar addini ya karɓa. So in ma sun ce saboda matsayin Khalifa Umar ne, wannan yana nuna me yasa manzan Allah ya yi saboda Khalifa Umar.
Wanda kuma shi muke so mu tabbatar cewa ba ba sha'awa ba ne kamar yadda suke yaɗawa la.
Shi ne muhallin shahid ɗin mu, malam. La, ba sha'awa ba ne wannan, mu abin da ya dame mu. Saboda haka sawa'un sun fassa rahmatan lil Umar, Umar yana da wannan matsayin ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da unwanin shi na wannan, ko kuma la kawai la Allah subhanahu wa ta'ala rahmatan lil Umar yanda zahirin yake nuni, kamar yanda yake rahmatan lil alamina, rahmatan lil Umar ne. Duk wanda mutum ya ɗauka mu mai a gurin mu ba hasan mu yanzu kawai aure ɗin nan kawai manzan Allah maslaha ce fa ta addini yasa ya yi shi ba.
Wancan abin da muke haƙoro zai tabbata.
Ba fa wani abu ba ne na bahasin sha'awa ila akiril qa'ima ba. Wannan kuma me fa'idar shi mu yanzu a gurin mu? Fa'idar shi a gurin mu, muna malam Bahaushe yana da buƙatar ya raja'i, ya koma ma baya na auren rakin da yake yi. Ba wani abu ba ne mu za mu yi saraha. Muna da buƙatar wannan bahasin saboda kar mu fake da cewa wai sunna ce. La, muna da buƙatar mu kalli aurarrakin da yanzu muke yi, wanda mu kanmu tsakaninmu da Allah muna ji a jikinmu, malam Shamsu. Illa wani me yasa ya dage ganin yake sunna yake addini ne ila akhir alqa'ima. La, da gaske manzon Allah yayi, amma fa ba da irin hadafin ka ba kai fa, ba da irin hadafin ka ba. Shi manzon Allah ya yi ne saboda menene? Addini ɗin nan. So naka kai ma na addinin ne wanda ka wahala ka wahalar. So wannan wani bahasi ne da yana da alaka da rayuwar mu ta yau da kullun. Muna jifa tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne, malam Shamsu, in za mu yi saraha raha yanda suke cewa, mu kare janibi, mu yi bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muka yi imani da shi, ga abin da ya sa yi waɗannan aurarrakin ko kuma yi wannan aure ɗin, ga abin da ya sa ma'aiki ya yi wannan aure ɗin, maslaha ce ta addini da kuma girmamawa da kuma ƙarfafawa. Lokaci ɗaya mu zo mu kalli kanmu, rayuwarmu ta yau da kullum.
Rayuwarmu ta yau.
In haka ya sa ma'aiki ya yi, to in dai sunna za mu yi, to ga yadda sunna take. In wani zai yi da wannan su unwani din ya yawaita wannan, nurun ala nur. Ba zai iya yi ya sauke hakkin shi ba, ya tsaya ya iya daidai gwargwadon abin da zai iya. Na faɗa tun abu muƙaddima ta ba ina cewa kada wani ya ce na judi na cewa mutum ya rayu da mata ɗaya, wani Allah wani ya ce kamar fasto ba. La, ni ba haka nake cewa ba. La, addini yana da hadafi na da ya ce a yi, amma bi sharɗihi menene?
Wa shuruɗi.
Wa shuruɗihi.
Na'am.
Kuma in muka yi bi sharɗihi wa shuruɗihi, ba wai iya lahiran mu za ta yi kyau ba, nan duniya za mu samu 'ya'ya masu kyau. Rigingimu da ake yi a gidan aure kuma da yawansu za su mutu. Kuma mu kalla wanda ya cika bi sharɗihi wa shuruɗihi, ana wannan rigingimun a gidan nashi? La, ba a yin su.
Kenan gafarta malam, a nan gurin ba su malam suna ƙoƙarin kore ƙara auren ba ne.
Lala, ai na yi muƙaddima ɗin cewa na karanta fatawoyin malamai a kai cewa musulunci da ya ce a yi ya faɗi sharaɗi ya yi, ba wai ba sharaɗi ba.
Na'am. Eh. To sharuɗan ne muhimmi cewa kamun mutum ya yi ya kiyaye waɗannan sharuɗa ɗin.
Eh, muhimmi a cika, ya cika sharuɗa ɗin.
Na'am.
So na yi ishara da nuni. So ni me nake so in ce, shi wannan maudu'i ɗin janibin da ya dame ni janibi biyu ne. Janibin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan zai sa mu samu kyakkyawan aƙida da mahanga akan ma'aiki, wannan in za mu yi koyi, mu yi koyi mai kyau. Janibi na biyu, mu waiwayi kanmu da kanmu mu gani cewa abubuwan da muke da wannan surar da kowa yana kuka, bai buƙata aya alkur'ani, wani abu ne da kowa yana ji a jikin shi. Duk wanda bai yayi bai cika sharuɗa ba yana ji a jikin shi, yana wahala, yana wahalarwa. Wannan bai buƙata aya alkur'ani, wani abu ne da hakika ce.
Haƙiƙa ce.
In ma shi mutum bai ji ba, waɗanda suka yi in bai yi ba, waɗanda suke tare da shi suka yi ba daidai ba, suna ji a jikin su. So wannan yana da buƙatar kuma mu zo mu gyara shi, tunda addini ba yana so mu zo mu yi zaman auren nan, ana so ya zama aljanna ce, ya zama duniya mu ji daɗi, gobe kiyama mu ji daɗi.
So ya za mu yi mu mai da aljanna din, tunda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ce kun fa yakunu ba sai ta koma aljanna ba. La, mu ne za mu mai da shi gidan auren mu samu mawadda da rahama da sakina. Ba yanzu ya zama mutum yana ƙoƙarin koma ba, yana jin tsoron ya koma. Allah karin wannan tsakanin baka a guda biyu.
Na'am.
Yake cewa rahmatan li Umar, rahama ce ga Umar. Ya ce a ruwaya ɗin Abi Salih, yake cewa Khalifa Umar ya shiga ne ya tarar da Nana Hafsa tana kuka.
Na'am.
Sai yake cewa halan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sake ki. Wannan shi ma ka kalli wannan ta'aliƙin nashi. Dama yana tsammani kenan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai sake ta.
Na'am.
Yake cewa halan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sake ki. Saboda ya sake ta a farkon al'amari, ya sake dawowa da ita, yake cewa ya dawo da ita min ajali saboda ni.
Na'am. Mm.
In ya zama cewa wannan ya yi miki saki na biyu ne, ya sake sakin ki ne a saɓanin wancan, la ukallimuki abadan, har abada ba zan ƙara miki magana ba. Ya ce shi ma mai ruwaya mai kawowa ɗin, musamman da ya zama gurin da aka buga littafin, in za mu haska guri ne da ɗan uwa yake cewa su ne za su dama su za su tada wannan fauda ɗin su ce zagi ne. So ya sani yake cewa wannan ni fa ba Hafizu Ibn Hajar al-Asqalani fa ya faɗe shi a tarjamar Hafsa fa a al-Isaba ɗin shi.
Mm.
So ba wani abu ba ne da yanzu wani zai zo ya dira a kaina ba, la ba bani ba ne. Daga nan sai ya kawo ruwayar da Ibn Kasir ya kawo, ya ce cewa to kuma ku sani akwai ruwayar da marubucin Ibn Sa'ad ya fitar wacce Ibn Kasir ya kawo, ya kau da kai daga wannan. Wanda shi kuma wannan malamin yana ganin la ya kamata a nan gurin fa in dai za mu yi sharhin wannan magana da akwai buƙatar mu kawo su fa. Wannan ruwayar ta ɗabaka Ibn Sa'ad ba za ta warware matsala ba fa.
Matsala.
So wannan abin da yake da alaka da wannan ibara din.
Na'am, gafarta malam, gashi kuma lokaci ya riga ya yi mana hali ne.
Eh, kuma mun gama bahasi Malam Shamsu, kawai sunan littafi za mu nuna in za su ba mu abin nan.
Na'am, to insha Allah.
Alkaukabul Hawaj ne a sharhin Sahihu Muslim ne Ibn Hajjaj. A ina aka buga shi? Maka abin nan bugu ɗin Darul Minhaj ne, Daru Ɗaukin Naja, bugu na farko a shekara ta 1430, juzu'i na 16, shafi na 223. Mujaddada, ina ƙara jaddadawa, mu hadafin mu janibin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Me yasa kuma na kawo wannan bahasi din? Na kawo shi ne saboda ƙoƙarin bayyana cewa la Khalifa Umar da kanshi ya faɗa aure ne na girmamawa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ma Nana Hafsa.
Na'am, gafarta malam, muna godiya sosai da waɗannan bayanai na kuma masu albarka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya.
To.
Masu kallon masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin malamin da suka gabatar da shi, ko in ce suka yi mana wannan jawabi ɗin tare da ku, Sheikh Yusuf Judi, da kuma ni Shamsuddin Abdullahi Talata Mafara, muke muku fata alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Huta lafiya.